لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin saduwa a wannan yammaci na Lahadi a wannan masallaci na Anas bin Malik da ke nan birnin Bauchi, inda muke karatun Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdul Hadi al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya rahama a gare shi. Yau 15 ga watan Zulqa'ada, shekara 1447 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiya. A cikin wannan darasi na Al-Muharrar mun yi karatu zuwa hadisi na 293. Yau da yardar Allah za mu tashi daga 294, kuma shi ne darasi na 118. Na'am, alarama hadisi, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أنس رضي الله عنه قال: كان كرام لعائشة سترت به جانب بيتها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أميطي عنا كرامك هذا، فإنه لا تزال تصاويره تعرض في صلاتي. رواه البخاري. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافعه الأخبثان. رواه مسلم. وروى عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: أبصر رسول الله صلى الله عليه وسلم قوما رافعي أبصارهم إلى السماء وهم في الصلاة، فقال: لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة أو لا ترجع إليهم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التثاؤب في الصلاة من الشيطان، فإذا تثاءب أحدكم فليكظم ما استطاع. رواه الترمذي وصححه، ورواه مسلم ولم يقل في الصلاة.
Barakallahu fik. Malam Allah ya ji kansa da gafara ya ce, wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana qiramun li Aisha radiyallahu anha satarat bihi janiba baitiha. Allah ya kare yarda ga Anas dan Malik.
Amin.
Yace Nana Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kare yarda gare ta, ta lulluɓe bangon ɗakinta da wani kyalle mai ado a jiki. Faƙalar Nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita: Amiti anna qiramaki hadha, ki kawar mana da wannan kyallen naki, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu fi salati, domin hotuna da zane da ado da kwalliya da ƙawa da ke jikin wannan kyallen ba su gushe ba suna bijiro mun a cikin sallah. Wani hadisi Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na gaba na 295, wa an Aisha radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul: la salata bi hadrati ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Rawahu Muslim. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ji shi yana cewa babu sallah a yayin da abinci yake wurin, sannan kuma babu sallah a yayin da wato ƙazanta biyu suke tunkuɗin mutum. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Hadisi na uku, Jabir ibn Samura, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, yace absara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qauman rafi'i absarahum ila sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga waɗansu mutane suna sallah amma sun ɗaga kawunansu zuwa sama. Wahum fi sala, alhali suna sallah.
Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar akan haka, ya ce la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila samai fi sala, waɗanda suke ɗaga kawunansu zuwa sama alhali suna sallah ɗin nan, to fa tabbas ko dai su daina, aw la tarji'u ilaihim, ko kuma idan sun ɗaga kan nan kan ba zai dawo ba, ko kuma idonsu ba zai dawo ba. Waɗannan hadisai guda uku dukkansu suna magana ne akan al-makruhatu fi sala, wato bi sababi inshighalil insani bima yulhihi aw yashghaluhu anis salati ko anil khushu'i fiha. Karhancin abubuwan da suke rage khushu'i. Kar ku manta mun yi magana akan muhimmancin khushu'i a cikin sallah, shine nutsuwa da mai da hankali da samun tsoron Allah da kaskantar da kai, wanda yana ɗaya daga cikin ginshiƙan manufofin sallah da Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Ɗaya daga cikin siffofi, balma ita ce ta farko da Allah ya faɗa na mutane nagartattun da za su samu aljanna, shine su zama suna da kaskantar da kai a cikin sallah. To wannan kaskantar da kai ɗin ai ba ta samuwa har sai ya zama na akwai cikakkiyar nutsuwa. To duk abin da yake hana nutsuwa a cikin sallah, shi wannan abun makaruhi ne barinsa a cikin sallan ko kuma ya yi tasiri a kan sallah. Mun ji hadisai da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana abubuwa da yawa saboda wannan dalilin ne. Ya hana kar wani ya wuce gaban mai sallah saboda zai ɗauke mai sallan hankali. Ya hana kar ka yi sallah ga abinci a wurin saboda hankalinka zai je kai, ba zai nutsu ba akan sallah. Ya hana kar mutum ya yi sallah alhali yana jin zuwa bayan gida, wannan duk saboda a samu nutsuwa. Da sauran abubuwa da aka hana a cikin sallah saboda a tabbatar da samun alkhushu'u fi salah. To shi yasa muka jero hadisan nan duka guda uku, za mu yi musu sharhi gaba ɗaya, duk da cewa hadisin farko na Nana Aisha abin da yake koyarwa akai ya bambanta da abin da yake cikin hadisi na biyu na Aisha wanda yake magana akan yin sallah a inda akwai abinci, da kuma hadisi na uku da yake magana akan waɗanda suke ɗaga kai a cikin sallah. Amma duka manufar ita ce hana mutum abin da zai iya kawar da hankalinsa daga sallah. Shi yasa muka haɗa su a wuri guda. Kalmomin da kuka ji na amiti anni, amiti bi ma'ana azili wa jannibi warfa'i. Al'imatatu shine raf'u shay'i wa izalatuhu an makanihi. Qiramaki, alqiram, alqiram shine as-satru raqiq alladhi fihi alwanun wa nuqush. Kyalle kamar irin dadduma ɗin nan da ake masa ado. Kun gane? Ko a ce wani zani, amma irin na ado wanda ake mannawa a jikin bango, ko a yi ado da shi, ko irin wanda ake shimfiɗawa a ƙasa. Wannan shine alkiram. At-tasawir jam'i ne na at-taswira, shine at-tamathilul mumathala lishay, at-tamathilul mumathilatu lishay, ko kuma as-suratul manqulatu min asli shay'i bin naqshi aw bir rasm aw bi nahwihi. At-tasawir kawai dai ka ce hotuna, amma asalinsa ba wai hotuna irin wanda muka sani kaɗai ba. Shine asura a Larabci tana ɗaukan ma'anar duk abin da akwai asalinsa sai ka kwafo shi sai ka yi irinsa a yanzu. Kuna fahimta? Shine asura. To yana iya zama sura abin da ka gani sai ka zana da abin zane. Yana iya zama wannan shine ma'anar arrasm. Yana iya zama sura wanda ka gani sai ya zama na ka sassaƙa ta yadda za ka zo jikin bango sai ka riƙa karta. Kaga wannan ba zanawa kai ba, ka karci abun ne. Wannan shine annakash. Yana iya zama sura ta hanyar yin attimthal, shine sai ka gina shi kamar yadda ake ganin sa a matsayin object wanda yake da inuwa. Wannan ma duka sura ne a Larabci. Kuna fahimta? Sannan kuma ka Ka yi wa abu ya zama yana da kamanni, ko da kai ne ka fara shi, shi ma sura ne. An gane ko? In muka zo can gaba wajen dogon sharhi kwa fahimci bambanci tsakaninsu. Al-akhbathan, a larabci ana ce al-akhbathan daga al-khubuth ne. Al-khubuth kuma shine kazanta. Haka kazanta biyu ana nufi bawali da bayan gida. Hadisin farko na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce mana ne Nana Aisha tana da darduma irin ta jikin bango ta ado, ko kuma tana da wani kyalle wanda ake yin ado da shi. Sai ta yi ado da shi a ɗakinta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ya masa kyau. Kasan mata da son kwalliya. Da ta yi ado sai zama yana ta gaban alƙibla inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah. Shikenan sai bai hana ta ba, sai ya ci gaba da yin sallarsa. To sai lura da cewa waɗannan hotuna suna ɗauke masa hankali. Shi kuma duk abin da zai taɓa masa sallarsa ya haƙura da shi. To shine ya ce da ita, amiti anni anna kiramaki hada, wannan kyallen naki da kika sa mana ki kau da shi. Kaga in ta ɗaga shi za ta iya mai da shi gefe kenan, ba ta inda za a gani a sallah ba. Za ta iya cire shi ta yi wani abun daban. Ke dai ki ɗaga mana shi daga nan. Bai ce ta fitar daga gidan gaba ɗaya ba. Sai ce da ita saboda hotunan nan da suke jiki suna yawan ɗauke mun hankali, suna bijiro mun a cikin sallah. Ta'ridu li fi salati kenan. Hadisi na biyu kuma da muka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya hana yin sallah a wurin da bi hadarati ta'am, inda akwai abinci. Mun karanta hadisi a baya cewa idan an kawo abinci a fara da shi kafin a yi sallah. To sai ce in kuma an zo yin sallan kuma sai a kawo abincin, to kar a yi sallar tukunna. Wancan ya ce idan an kawo abinci, an fahimta, fabda'u bihi, ku fara da abincin. In kuma kun zo za ku yi sallar sai aka kawo abincin aka ajiye wurin, to la salata, kar a fara sallah, a haƙura da sallar sai an ci abincin. An fahimta? Shine la salata bi hadarati ta'am. Wala huwa yudafi'u al-akhbathan, haka kuma kar mutum ya yi sallah alhali kazanta biyu suna tunkuɗinsa. Yana jin bayan gida kuma yana cewa zai yi sallah haka, yana jin fitsari yana cewa zai yi sallah, ya je ya gama bukatarsa kafin ya zo ya yi sallah. Hadisi na uku na Jabir ibn Samura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga waɗansu ne suna sallah kuma suna daga kai sama. Hadisan da muka karanta a baya na waiwaye ne, waiwaye kuma shine gefe da gefe. An fahimta? To wanda ya daga kai sama fa shi ma babu laifi ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko dai su daina ko kuma wallahi idan ba su daina ba to sa iya ɗagawa kuma ganin ba zai dawo ba. A wancan hadisin da muka karanta a baya ya ce idan ba su daina ba karfa Allah ya canza musu kawunan su zama kawunan jaki, kawunan jakuna. Haka ne? To wannan kuma sai ya ce kar ma fa in sun daga kansu ba za su dawo da ganin ba. Shine aula tarji'u ilai. To waɗannan hadisai kamar yadda muka gani a fili suna karantar da mu wato umarni da cewa a samu khushu'i a cikin sallah. Sannan mutum ya kauda duk abin da zai iya rage masa nutsuwa a cikin sallah ya kauda shi, saboda mutum ya samu cikakkiyar nutsuwa a cikin sallah. Fa'ida ta farko, al-khushu'u fi salah. A'a, fa'ida ta farko shine ƙara taukidin muhimmancin samun khushu'i a cikin sallah. Khushu'i a cikin sallah kuwa shine mutum ya samu nutsuwa ta yadda abin da yake yi ne kaɗai hankalinsa yake kai. Kar wani abu da zai iya kawar da hankalinsa ya shigo masa cikin sallah. To shi yasa kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana abubuwan da muka jijji a cikin wannan hadisi na kallon sama da kuma yin sallah a inda akwai abinci da sauransu.
A cikin wannan hadisi da muka ji na Nana Aisha, ya nuna mana a fili cewa ba a so ka yi sallah a inda a gabanka akwai kayan kwalliya, akwai hotuna, akwai zane-zane, akwai abubuwa masu na ƙawa ne da suke iya ɗauke hankali. Duk abin da zai iya ɗauke hankalinka, ya kawo maka tashwish, ya kawo maka inshighalul bal, to kar ka yadda da shi a gabanka idan za ka yi sallah. Idan ba ku manta ba, a cikin babin sutura da muka karanta, sai da muka ce in za ka sa sutura, kar ka sa abin da yake da ado. Saboda ita kanta suturar ba in aka sa abin da akwai rubutu da yawa a jiki, sai ga mutum yana sallah kuma an rubuta nan mai sallan azahar ne, kar mai sallan la'asar, duk wani abu sai mutum ya ce yana karanta ABC din da yake jiki. Duk irin wannan ba a son sa. Kawai ka sa abin da zai tare maka gaba, rubutu ma ba a so a jiki, abin da zai sa kai kuma kana karantawa, ka wannan spelling din yayi, wannan larabcin yayi, kaga an fita daga khushu'i kenan. Kuma galibin aka sa irin wannan a jikin sutura, sai mutum ya zauna yana ƙoƙarin karantawa, ba bukatarsa, ba bukatarsa. Ko aka wani abu da aka sa ado sosai, aka sa wani abu da wani mutum ya zo yana jan hankalinsa, yana tuna shi ma ya zai ya saya ya je ya ado da shi. Duk irin wannan idan ana sallah ana so ya zama tunani ake akan Ubangiji da kuma tsayuwa gabansa a ranar lahira. Sannan hadisi yana nuna mana cewa wato ba a son yin sallah a inda akwai hoto. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗaga masa. Wannan matar ta yi masa ne na ado ne, inda ba don ya zama dole a ɗaga ba, manzon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ce a ɗaga ya gwale ta da adon da ta yi ba. Duk yadda ado yake bai kai muhimmancin ibada ba. Ba a sacrificing ɗin ibada don a yi ado. Kamar da waɗansu mata a yanzu da 'yan mata idan ana biki, in suka je aka musu makeup, aka musu wannan plaster da abubuwan da ake shashafa musu, wanda maza ma da yawa ba sa cewa abun yana musu kyau. Ina jin mamakin wallahi yanda mata suka damu da wannan. Mu dai maza wallahi wannan abun tsakani da Allah wallahi a ƙara gaba, wallahi baya mana wani kyau. Ku ya haƙuri, yanzu za a yi ta yaɗa wannan a ce na ce baya kyau. Ni dai wallahi wannan plaster ba ta mun kyau kwata-kwata. To amma mace sai ta yi, sai a zo yin azahar ta ce ba in ta wanke ai ta ɓata kuɗinta, ta kashe kuɗi da yawa. A zo yin la'asar ta ce waye, kuma ta yi alola, alolar ta kare, ya za a yi? Shikenan sai a haƙura da sallah. Ba a haƙura da ibada saboda dalilin kwalliya. Ana iya haƙura da kowace irin kwalliya saboda dalilin, ai ana yin kwalliyar ne saboda ibada, ba ana ibada don kwalliya ba. Shi yasa Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid, ku yi ado domin sallah, ba wai ku yi sallah domin ado ba. To ita na Aisha da ta sa wannan abun, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cire, ai kwalliyar bata kai sallarsa ba. Kaga ba ma hana shi sallah za ta yi ba, amma tunda za ta iya ɗauke hankali sai ce a ɗage. An fahimta ko? Sannan muna fahimta a ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amiti anni ko amiti anna, ki kawar mana da wannan abu. Wannan shi ne al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar a cikin gida. Idan kai miji ne kuma tsayayyen miji, to a gidanka idan an yi kuskure zaka hana, kuma zaka tsaya ka ce a gyara. Amma in ba miji tsayayye ba ne, sai ga ana ta shirme a gida baya hanawa. Ai ba laifi ta yi ba, ta yi ado ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawar. Wani kuma zai zo gidansa ya ga an kunna talabijin ana kallon haramu, amma ba zai hana ba, kuma baya so fa, ba wai yana so ba ne, amma da yake rago ne shi ba zai iya hanawa ba. Wani zai ga matarsa da yarsa za su fita, ta yi shiga ba irin wanda shi ransa yake so ba, wanda bai ga dama ba, shi dama ba irin wannan abubuwa na addini bai dame shi ba, ni ba da shi nake yi ba. Amma wani mutum addinin ya dame shi fa, amma yana ganin matarsa amma ba zai iya hana ta ba. Ko yana ganin wata yana neman ta zai aure ta, ya ce ta sa hijabi, ta ki ta sa hijabi, kuma ya ƙi ya rabu da ita. Kaga ashe ta fi masa hijabin muhimmanci kenan. Amma idan hijabin ya fi ta muhimmanci, sai ya rabu da ita. Ita da kanta za ta nemo shi ta ce da gaske ke yi, wannan namiji ne. In kuma har ba za ta iya haƙura ta nemo shi ba, to wannan ya barta, saboda idan aka je gaba za a yi rigima da ita akan abin da Ta yiwu ya mafi hijabi muhimmanci. Na fata ana fahimta. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ne. Aina na Aisha ta ce ba wanda ya fi shi kyakkyawan ɗabi'u na zama da iyali. Shi da kansa ya ce ana khairukum li ahli. Amma khairiyya ba ta nufi ka bar mace ta yi abin da ta ga dama, ta sangarce, ta sa tufafin da ta ga dama, ta yi adon da ta ga dama a gida, ta yi irin abin da ta ga dama na yara, ta yi sharholiyar da ta ga dama. A'a, in dai kai namiji ne na gaskiya, to duk abin da ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu zo mu ji a can gaba, ya zo ya ga ta sa wani abu ma sai ya tsinka. Ina fata ana fahimta. Don haka abinda yake ba daidai ba idan ka gani a gidanka ka gyara. Wannan shine abin da ya dace da musulunci da kuma koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi yasa Allah ya baka gidan, yace ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ya baka gidan, ya baka matar, yace kai ka kula da ita. In dai ba za ka iya irin wannan ba, ai baka cancanci a ce a baka kula da matar da 'ya'yan ba. Amiti anna kiramaki hadha, kiramaki, wannan kayan adon naki. Waye sa wannan abun? Ita. Na waye? Nata. Ba mu ji a ciki a zahirinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba ta kuɗi ta saya ba, ba mu ji cewa ya san mata sa ba, shi kawai zuwa ya gani sai ya ce da ita ni dai yana hana ni sallah. Ashe wannan ya nuna idan mace ta gari ce kullum tana ƙoƙarin ta kyautata wa mijinta, bayan ta gyara jikinta kuma har gidan ma za ta masa kwaskwarima. Yo ai matar sunna ba za ta bar bangon ɗakin ta har kana ganin majinan bango, kana gani ba a goge ba, ba a share ba, ba a yi wani. Idan har na Aisha tsaftar ta ta gama da ƙasa, ta gama da kan gado, har ta zo kan bango, ai ya nuna duk sauran kan an gama da su kenan. Sannan idan Nana Aisha Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ga ta sa wannan, sai ya ce wannan kyallen naki, ashe nata ne, ita kawo kayanta ta zo ta sa, ba asara ba ce. Kuma yana daga cikin laduba masu kyau da mata na al'adunmu suke yi. Galibin mace in ta samu ɗan kuɗinta za ta canza wa mijinta kwanon cin abinci da 'yan kofuna da 'yan cokala, ta canza zanin gado, ta gyara wa kujera, ta yi wa duk wannan abun. Wallahi idan kika yi saboda mijinki ya ji daɗi ya yaba, to Allah zai baki lada. Ka gana na Aisha anan ta yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gani ya ji daɗi ne. Shi yasa har ta taɓa ma idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya sai ta caccanza, ta ɗaga shimfiɗi ta mai da shi can, ta ɗaga waye, sai zai ga ɗaki ya canza. Gashi ɗan ƙaramin ɗaki ne, amma ta iya manejin ɗakin ta, sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗin irin wannan. Ai ba shi yake zama da ita ya koya mata ba, shine wayon. Ga ta ƴar ƙarama amma ta ɗara manya, da haka ne ake yi sai ki ga kin wuce sauran. Irin ƴan waɗannan kin samu ɗan wani abun ki ɗan shirya. Shi yasa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowace da inda class ɗinta yake, inda tafi wata. Kowa kuma tana gane menene za ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Wata ta gane Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ga ana taimakon talakawa, ana yin abinci ana basu. Wannan shine Juwairiyatu bintul Harith, ummul masakin, aikin ta kenan. Kawai ta dafa abinci ta sa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum kamar ana biki, kuma da kuɗinta take ba da kuɗinsa ba. Da Allah ya mata rasuwa, mumine da yawa sun yi kuka, suka ce baba ta tashi mai bamu abinci. Kaga ai baka ji sauran matan su kuma sun yi fice a wannan ɓangaren ba. A cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wadda ta iya girki na musamman. Akwai kamar Sauda bintu Zam'a. Kaga ita dattijuwa ce, amma ka san wani girkin ai sai manya. Musamman rigimar da aka yi a ranar da a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama mata suka yi faɗar wato watse-watse da yarfe-yarfen farfesu. Atharid Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son sa, sai ya ce a yi. Da aka yi aka kawo, sai ya zamana Nana Aisha ta ɗora nata, ya yi baƙi, baƙin kuma suna kusa da wajenta ne. Ita ta ɗora, sai wancan Nana Sauda ita ma sai ta ɗora.
To waccan sai ana jin kamshi yana tasowa daga can, kuma sai ta riga gama nata, sai ta aiko aka kawo a cikin akushi, za a kawo Annabi sallallahu alaihi da bakinsa. Nana Aisha sai ta jawo shi. Ka san wani lokaci iya girki akwai baiwarsa, daɗin girkin, ƙamshin girkin, da kuma saurin gama girkin, da kuma taushinsa in ka ci. To wannan duka baiwa ce. Allah ba zai tara wa kowa abu guda sai ya hana wani ba. To ita Sauda, ita kuma inda ta yi fice kenan. Sai ta aika, sai ta ce a kai wa Annabi sallallahu alaihi da bakinsa. Nana Aisha sai ta jawo shi, ita nata bai gama ba, tana ta iza masa wuta, ya ƙi ya gama. Kawai yaron da ya zo kawowa, sai Nana Aisha sai ta sa kafarta sai ta sharɓe shi. Ya zo wucewa sai ya faɗi, sai akushin ya faɗi a ƙasa, sai ya fashe, sai naman ya zube. Sai Annabi sallallahu alaihi ya tattara ya sa a cikin gutsirarren akushin, sai ce kulu garat ummukum, kar ku shiga wannan maganar, baba ku ce take kishi, harkar ta cikin gida ce, in kun tafi zan warware. Sai da suka gama ya sallame su, sai Annabi sallallahu alaihi ya kira ta, ce ya zaki haka? Kaga sai dai yan gunaguni. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'amun bi ta'am, ina'un bi ina. Abinda kika dafa kika zubar ki biya ta, sannan kwanonta da kika fasa an riƙe wannan, ki ɗauki sabon a kai gidanta. Kaga an yi adalci, amma ba duka ba zagi. To kaga kowace da irin nata yadda za ta birge miji. To sunna ne akan kike idan kika san ta nan ɓangaren kika iya. Me yasa Nana Ummu Salama ita kuma ta zama tana burge Annabi sallallahu alaihi wasallama da ajiye masa kayan zaki, shine zuman da yake zuwa ya sha. A wannan zuma ya jawo rigima. Duk lokacin da ya shiga sai ta ɗauko sai ta bashi, ita kuma za ta nemo zuman ta ajiye, sauran kuma ba su da zuma. Da haka in ya ɗauka ya ɗan lasa sai ya jima. Su kuma suna la'akari da yaushe ne ya shiga ne, ya daɗe ne, ka kuma ba zuwa za a yi alaƙa ba. To abin yana damun sosai. Su suka haɗa baki da ita da Nana Hafsa, suka ce musamman kircin da za mu mata yadda ba za ta sake irin ta san mu ma muna da irin namu. To sai dai suka buga da ita ta irin wancan, amma dai ba su buge ta a ɓangaren tana da ɗan wani abu da in miji ya zo zai ɗan lasa ba, ai ba shi ya bata kuɗin ba. Kuna fahimta? Wata kuma nata ƙoƙarinta ta riƙa kashe kuɗinta kamar Nana Aisha ana. Nana Aisha fa ta taɓa yin wata gwaninta. Annabi sallallahu alaihi sallama ta ji wata mace Barira ta zo neman taimakonsa na kuɗi domin ta biya ta fanshi kanta, an ba ta mukataba. Annabi sallallahu alaihi bai da kuɗi, ita kuma tana da kuɗi tunda ‘yar babanta ce. Sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ni zan biya kuɗin. Za ki biya? Ai shikenan ki biya. Sai ta ɗauki kuɗin ta biya. Kuɗin da za a ce za a biya na ‘yanta mutum, kaga ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sai ta biya cash down ta biya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan abun yayi huɗu ba lokacin da iyayen gidan suka ce sun karɓi kuɗin amma wala'i nasu ne. To kaga a nan kuma gashi ta sayi kayan kwalliya ta sa a ɗaki. Ita duk abin da zai burge Annabi sallallahu alaihi wasallam kuɗin ta ba nata ba ne, nasa ne. Kun fahimta? To in a nan kuma wajen kashe kuɗi ne, ina kuma ga Nana Khadijatu bintu Khuwailid. Ita kuma duk kuɗin ma gaba ɗaya ma ya zama kamar na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ma sai ta jira ma ya ce yana so a yi kaza ba, ta ma miƙa masa sai abin da shi ya ga dama yi da shi. To kowa da irin ta baiwar. Saboda haka kowace mace ta yi ƙoƙari ta ga ina ne baiwar da Allah ya yi mata da za ta burge mijinta da shi. Ta nan ne ake samun lada, kuma ta nan ne ake gasar da za ki iya wuce wata. Shine wa fi zalika falyatanafasul mutanafisu. Amiti anna qiramaki hadha, ki kawar mana da wannan kyallen naki. Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kawar da kyallen naki, bai ce a fitar da shi daga gidan ba, bai ce a yaga ba, bai ce kuma a lalata shi ba. Ya nuna cewa ya halatta a ci gaba da amfani da shi kenan. Kuma akwai hoto a jiki, saboda ya ce fa innahu la tazalu tasawiruhu, hotunan da ke jikinsa ba su gushe ba suna bijiro mun a sallata, amma bai ce a cire ba. Kuna fahimta? To ku gane hadisan kashi biyu ne.
Akwai hadithul kiram, akwai hadithul numruka. Hadithul kiram shine wannan, wancan kuma shine na kyalle mai hotuna irin na tsuntsaye da raƙuma da kuma mutane da aka yi a jiki. Shi wancan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi ne, sai ya gani, kawai sai ya kama ya tsinka da kansa. Ya ce, me wannan kuma yau a gidana za a kawo wannan abu? Shi Rasulullahi ban sani ba ai. Sai ce, to ai wannan waɗanda suke sa irin wannan, to a cikin gidan mala'iku ba sa shiga. Tunana Aisha ta ce a hadisin Muslim, sai na yayyanka shi. Da a matsayin kyalle ne na ado a gida, sai ta yayyanka shi, sai ta mai da shi filo, sai ana kwanciya a kai. Wannan kuma bai ce a yanka ba, kuma shi ma bai yanka ba, kuma bai fizge ba. To ku gane bambancin. Hotunan da ke jikin wannan hotuna ne irin na abubuwan da ba masu rai ba, kamar bishiya, kamar dutse, kamar a yi zanen sama, zanen ruwa, an fahimta? Ko kuma zanen abu kamar tsuntsu amma ba kai. To kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce babu laifi duk abin da ba mai rai ba ne, kamar dabba, kamar ɗan adam. Waɗannan su ne wanda haramun ne a zana su kuma a makala su a sama. Na fata ana gane. Irin wancan kan duk da yana da kyau da ta sa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ransa ya ɓaci sai da ya fizge shi. Wannan shine marra aminkum munkaran falyughayyirhu. Kaga nan da ƙarfi ya cire. Wancan ya ce kawai a matsa da shi ne, ba shi ya matsa da shi da kansa ba, saboda wancan ba haram aka yi ba. Wannan kuma da ya ga haram ne, duk da bata sani ba, sai ya nuna mata yadda gobe ba za ta sake ba. Bai ce mata haba ke koya za ki sa man nan ba wurin lallaɓawa ba ne, sai fisge shi. Ina fata an fahimta. To sai ta fahimta daga wurinsa cewa ba wai za a je a jefar ba ne. A'a, idan aka makala an daraja shi ne, an girmama shi. To kuma da irin haka haka ne aka fara har masu bautar gunki suka fara. Shine kawo hoton wani a sa a sama, in mutum ya zo yana ganin girmansa. Daga baya sai aka ce bari a yi shi mutum mutumi, daga baya sai aka ce bari a fara bauta masa. To duk abin da zai taɓa shirka da maganar aƙida, to ba a yin wasa da shi, tun daga farko ake katse shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fisge shi. Kuna fahimta? Saboda haka hotuna da suke cikin gida wanda ake ado da su a jikin bango, dukkansu sun halatta idan ba mutum ba ne ko dabba. Dabba ɗin ina nufi da tsuntsu da kifi da abin cikin ruwa da na kan tudu da dukkansu bai halatta ba inda suna da cikakkiyar sura har da kai. Kuna fahimta? Amma duk abin da ba wannan ba, hotunan bishiyoyi, hotunan wani abu na wurin yanayi mai kyau a sa a cikin ɗaki ko a sa a jikin bango, wannan duka babu laifi. Shine irin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar dai a sa masa ta bangon wurin sallah, in an ga dama kuma ana iya sawa a wani wuri. Idan akwai hoton ɗan adam a jiki, to idan aka cire kan, ai an gama da shi, to sai aka sa shi, wannan babu matsala. Amma in dai akwai kan, to wannan bai halatta a rataye shi ba a sama. An fahimci wannan da kyau? To amma da ta ce muka mai da shi filo, ba ta ce mun kankare hoton ba. Sai zamana ko da akwai hoto, idan ba a makala a sama ba sai aka ajiye shi a ƙasa. Kamar yadda Ibn Uthaymin ya ce, ko a ce irin album ɗin hotuna ɗin nan, sai aka rufe shi, sai aka je aka ajiye shi, sai ka zo ka leƙa ka ajiye shi sai ka sake mayarwa, ba sai an makala shi a matsayin frame aka sa shi yadda za a riƙa girmama shi ba, kamar yadda mutane suke sa manya-manyan hoto na statue a cikin ɗaki ko a cikin ofis ko a cikin wane ne. Waɗannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kansu. Ina fata ana fahimta. Amma idan wanda za a rufe ne, sai ka buɗe ka gani, ka ga ba wani girmama shi kai ba, kawai ka gani ne ka rufe. Amma ajiye shi yadda koyaushe yana fili, yana on display, shine abin da aka hana. An fahimta? Amiti anna qiramaki hadha. Da ya ce fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Ban gushe ba ina ganin bijirowar waɗannan hotuna. Ya nuna mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda sauran bayin Allah ‘yan adam suke, shi ma haka yake. Abin da zai iya zuwa a cikin tunaninka wanda baka so ba, Shi ma wani lokaci yana iya zuwa masa, bambancinsa da kai shine da wuri zai iya kautar da shi. Amma shi ma yana iya zuwa masa tunanin bijirowar wani abu da ake ce masa al-khatira. Yanzu shi da kansa ne ce fa innahu la tazalu tasawiruhu, ban gushe ba hotunan suna bijiro mu. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana sallah, ka san ba zai tsaya na wani kallon hoto ba, amma yana nema ya distracting ɗinsa. To wannan neman da yin shi kuma baya so. To amma in har abin zai iya ya nemi ya masa haka har ya ce a ɗaga, to kai kuma fa kaga ba ka ce ba damuwa ni ai ina sallah ta ina kallon ƙasa, a baka isa ba. In har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana bijiro masa, to kai kuma ai wannan sura ba bijirowa ba, kawai zama maka za ta yi. Daga ba ma za ka zo ka ce wannan ya zama all model duk a cikin sallah kana tuna ina za ka sayo wani. An fahimta ko? Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa ake jingina a ware bashariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa shi da kansa da ya ce ba su gushe ba suna bijiro mun a cikin sallah. Sannan da ya ce fa innahu la tazalu tasawiru ta'ridu li fi salati, ya nuna mana cewa za ka yi iya ƙoƙarinka a matsayinka na bawan Allah idan ka yi sallah, duk abin da ka san zai rage maka kushuyi a sallah ka yi aniya ka kau da shi. Kar ka bar shi ya zauna, ballantana ya maka illa ya rage maka sallaka. Sallaka ta fi maka tsada sama da komi. An fahimta ko? To wannan batun sanya hoto a jikin bango inda za a yi sallah kenan. To yin sallah da riga mai hoto fa, an gane? Sawa'un kai ka yi a jikin hoton ta yadda za ka riƙa gani in ka yi haka, sawa'un hoton a bayanka ne yadda wani zai gani. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Shi ma wannan malamai sun hana shi, kuma ya shiga cikin hadisan da suka hana. Shi yasa al-Imam Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Sahih Muslim, Ibn Qudama ya faɗa cikin Al-Mughni, wa yukrahu an yanzura ila ma yulhihi aw yanzura, a'a ba shi ba, a cikin Hashiyatu Nihayatul Muhtaj na masabar Shafi'iyya suke cewa yukrahu an yusalliya fi thawbin fihi sura, makaruhi ne yin sallah a tufafi da tufafin da akwai hoto a jiki. Ba za ka ce haramun ba ne wai don mutum yayi bayi da sallah, saboda baya daga cikin abin da muka karanta na wanda suke ɓata sallah sa riga mai hoto. To amma bai dace ba kuma makaruhi ne. Makaruhi ne kai ka sa yanda za ka gani, makaruhi ne ka sa ta yadda wani zai gani kuma ka je sallah da shi. Idan kana da hoto a jikin rigar ka, kar ka zo mana da ita cikin sallah, kar ka zo mana da ita masallaci. In ka gama da sallah, in za ka zo masallaci ka kawo ta riga ka ɗora a kai ka rufe, ko kuma ka cire ka canza. Saboda kar ka je ya zama kai ka shagaltar da wani ta baya yana ta karanta mai aka rubuta a baya na rubutu, yana ta ganin hoton ya ja masa hankali. Ka je Allah ya je tambaye ka me yasa ka ɓata sallar wane, ko me yasa ka hana wane yayi khushu'i gare ni alhali yana sallah. Jama'a ana fahimta ko? Shi yasa Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo wannan hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ka masa wata jubba, wata riga ta alfarma, ana ce mata ambijaniya. Riga ce da ake zuwa da ita daga Yaman, wadda take da ado mai yawa a jikinta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga wannan rigar in yana sallah in ya haka duk kallon ta yake yi, adon yayi yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi abi huwa wa ummi alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, sai ba da rigar da ya ce a mayarwa Abu Jahl, a ce mishi ya kawo mun riga plain. Yake ce shagalatni a'lamu hadhihi, ado adon da yake jikin rigar nan sun shagaltar da ni. Idhabu biha ila Abi Jahm, ku mayar da ita zuwa Abu Jaham. Wa tuni bi ambijaniya, a zo min da ambijaniya. A mayar masa da wannan kayan ne sai aka masa ambijaniya. Shi wannan ambijaniya kawai kamar riga ce kawai plain, irin gwado-gwado ɗin nan kawai, wanda in ka yafa kawai kai sallaka ba abin da zai ɗauke maka hankali, wani ma ba zai tsaya yana wani kallon ta ba.
Bi abihi wa ummi alaihi afdalu salatu wa atammu taslim. Shi yasa malamai suka yi istinbadi daga wannan cewa, kamar da Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam ya ce, istanbata al-fuqaha min hadha karahatu kulli ma yashghalu 'ani salati. Wannan ya nuna cewa, wannan shi yasa malamai suka yi istinbatin hana da kuma karhancin duk abin da zai iya shigaltar da mutum a cikin sallah, min al-isbagh, ko daga irin rinin da aka yi wa tufafin, wan nuqush, ko kuma wasu zane-zane na karta da aka yi a jiki, da kuma duk abin da dai zai iya ɗauke hankalin mutum ko a jikin bango ko a jikin tufafi. Abu na gaba shine, idan kuma yanzu masallatanmu, ado-adon da ake a cikin masallatanmu, wanda kai kanka in ka gani ko ba sallah kake ba ma, ba shaidan ma a ciki, kai ma kanka zaka ji, kai, wannan zanen yayi kaza, ya ja hankalinka. Duniya yanzu duk ta koma kan wannan. Wannan ba daidai ba ne. Ko da duka muna yi, kuma ko da duk duniya haka take, wallahi ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, kuma ya ce, ma umirtu bi tashyidil masajid. Malamai dai sun ce makaruhi ne. To amma dai tsakani da Allah, da yawa daga cikin malamai suna cewa yukrahu zakhrafatul masajidi bi dhahabin aw fidda, irin abin da zai sa a yi ado da ma zinariya a jikin wani ƙarfe, a jikin ƙofa, a jikin wacece, ta yadda in ka gani yana yawan tuna, yana sa ka riƙa tuna duniya, ko a sa wani abu na azurfa, au nakshin, ko kuma wani abu da za a yi kankara a jiki, au sabghin, au kitabatin, ko rubutun da za a yi, au ghairi dhalika mimma yulhil musalli an salatihi, wanda zai iya kawar da hankalin mai sallah daga sallarsa. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an dhalik, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Hadisi ne na Abdullah ibn Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ba umurce ni da yin kawa wa masallaci. Waɗansu suka ce at-tashyid plaster ma shine ma'ana at-tashyid, al-itla, a kawo plaster a sa wuri yayi kyau ɗin nan ta yadda zai ja hankalinka. A ce a bar shi kawai kamar yadda masallacinsa yake, ai ba plaster ba, kawai aka sa abubuwan dabino da itatuwa aka yaɓe su kawai shikenan. Na ji wani yana cewa shi a ganinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan akan zamaninsa ne kadai, amma a wannan zamanin tunda ado yayi yawa, ya ce abin da zai kawo maka khushu'in shine ka zo ka ga abubuwan ado da suka fi ƙarfinka sai ka nutsu, saboda wannan duniyar duniyar ado ce. Ya ce in ba mu gyara masallatai da wuraren ibada suka zama haka ba, kuma mu je muna yi a gidajenmu, yaushe za mu ji tsoron Allah? Ci sai na ce kai co, wannan ai bai kama hanyar da take ci ba. Idan haka ne, in wannan yana kawo khushu'i da sa a ji tsoron Allah, ai makabarta ya kamata a je a yi haka. Amma dukkanmu mun yarda da cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kar a yi ado a makabarta, kar a yi gini a makabarta, kar a sa fitilu a makabarta, duk mun yarda suna aiki har yanzu. Kuma kowa ya yarda cewa a bar su a gargajiyan nan, ka zo ka ga ƙasa zalla ya fi sa ka ji tsoron Allah, ka tuna lahira. To da makabarta da masallaci, ina ya fi cancanta ka tuna Allah, ka tuna lahira? Eh? In ka shiga kabari ana ibada ne? Hai, a masallaci ake ibada. A ina ake neman zaman lafiyar kabarin? Don haka ina ne ya fi cancanta a ce ba ado? Ina ne wanda in ka gani kawai sai dai ka tuna lahira, ba wani abun duniya a ciki? Masallaci. Shine ma'anar ma umirtu bi tashyidil masajid. Kai dai muna yi, muna yi, amma ba kyau kawai. Kuma duniyar mu ta zama duka haka ne. Malamai da yawa suna cewa alhamdulillah tunda dai karhanci ne, ba wai an ce haram ba ne. To amma dai tsakani da Allah, idan ka je masallacin da matuƙar akwai tsafta, akwai kayan kamshi irin na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma babu kayan ƙawa da yawa, ka fi jin cewa lallai Ibada ka zo yi kuma ka ji kaskanci haka, ka ji kai ba kowa ba ne. Sama da in ka ga kayan alatu, kai ma sai ya saka ya ta ƙara sa waɗansu yawan kwaɗayin duniyar, abin da ba su da shi. Wani ma sai ya rinka jiya aka ɓata wannan, shi da shi aka ba shi, da ya saya abu kaza da abu kaza. Jama'a na fahimta? Ni dai na faɗa ban ce haram ba ne, kuma na faɗa na ce dukkanmu muna yi, amma da gaske bai dace ba. Bai dace ba. Akwai abin da ya riga zama ruwan dare, sai dai kawai ka gani bayan da ka iya. Muna cikin aji wata rana, lokacin ina aji uku, malaminmu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah, muna in an yi karatu minti 30, sauran minti 30 duk fatawa ake. Sai na tambaye shi, sai na ce mishi, gafata malam, me yasa ake jiyarwa a nan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Almasjidul Haram? Sai shu, sai ce mun ma kana yan bari an yaku ce wannan abin da ka ji ana yin bai kamata ba kawai, ce bai dace ba. Yace don haka, don kaga ana yi ba shine dalili ba. Yace bai dace ba, bai dace ba. Sai ba da dalilin da yasa, ya ce abin da yasa kaga an ci gaba da yi, ya ce tun lokacin su suna yara matasa, sai loudspeaker irin wannan na'urar ta amsa kuwa sai ta fito, sai aka kawo ta daga Amerika. Da aka kawo, sai aka kai wa majalisar fatawa, ake tambayan su ya halatta a sa wannan a Almasjidul Haram saboda a taimaka wa mutane wajen jin sallah da liman. Ya ce a lokacin a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ladanai guda biyar, kuma dukan suna aiki lokaci ɗaya. Ladan yana bayan liman zai ce Allahu akbar saboda yawan mutane. Sannan kowace zawiya kuma akwai mutum ɗaya, kaga guda huɗu kenan. Sai dukkan su amsa, saboda in ba haka ba za a iya jin sallah ba don yawan mutane. Sai suka ce to a sauƙaƙa mana wa mutane a sa wannan. Sai malamai suka ce to wannan abun daga wurin Yahudu ya fito, ba za mu hana ba, amma ba za mu dogara da shi ba. Sai suka ce ku sa a masallatai a gwada aji. Aka sa, sai a ga yana yi. Sai suka ce to ku sa a Almasjidul Haram, ku sa a Almasjidul Nabawi, amma kar ku dogara da shi. A sa ladan guda ɗaya, a cire sauran guda huɗu, shi ya riƙa yi, saboda kar wani makirci ne don su ɓata mana sallah. Wata rana kawai sai ya ɗauke ya daina aiki, sai sallar mutane ta ɓaci. To a sa mutum ɗaya zama stand by, yana yi da ƙarfi ta yadda in an ji ya ɗauke sai sauran su amsa. Ya ce a haka aka fara. To shi mutum ɗayan shi ma shine har yau ba a sa shi ya daina ba. Kun fahimta? Ya ce ka ji abin da ya sa aka fara a da. Ya ce amma yanzu ya kamata a ce an hana. To don ba a hana ba kuma baka ce a hana ba ne, ba shi ke nufi akwai haka ya kamata a yi ba. Kun fahimta? To Allah ya sa mu dace. To hadisai guda biyu da suke gaba, da hadisin da na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana daga kai zuwa sama. Wannan shi mun karanta hadisan waiwaye, shi yasa ba mu tsawaita da bayani akan shi ba. A'a, kafin shi hadisin na Aisha cewa la talata bi hadarati ta'am. Shi mun karanta hadisi a kansa cewa idan akwai abinci to a fara da shi kafin a yi sallah. Ai kowa ya fahimci wannan ko? Wala huwa yudafi'ul akhbathan. Idan mutum yana sallah kuma sai ya sallah akwai abincin, sallah ta yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata. To mafi yawan malamai sun ce ba wai sallar ta ɓaci ba ne, sallar ce ba ta da lada mai yawa, ko kuma yana hana ka ne. Wannan laɗin nafiya bi ma'ana nahiya ne, kar ka yi sallah. Wasu kuma suka ce in ta zama nafiya to ai annahi yaqtadil fasad, yana cewa sallar ta ɓaci. Wannan shine ra'ayin zahiriya kamar da muka karanta. In kai sallah akwai abinci baka da sallah, in kai sallah kana jin fitsari baka da sallah. Wasu malamai sun ce a'a, in dai ba wai ya hana ka wasu daga cikin rukunan sallah ba, to sallar ta yi, amma dai makaruhi ne, ba haka ake so ba, kuma zai rage maka khushu'i a cikin sallah. An fahimta? Sannan hadisin Jabir ibn Samura da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana daga kai a cikin sallah. Ba a daga kai idan ana sallah. Amma idan ana sallah ina ake kallo? Na'am?
Shin za ka kalli gabanka ne ko za ka kalli ƙasa? In za ka kalli gabanka, ina za ka kalla a gaban naka? In za ka kalli ƙasa, ina za ka kalla a ƙasa? Duka shine saɓanin malamai. Malaman Malikiya suka ce za ka kalli gabanka ne kawai gabar kyam, saboda Allah ce fawalli waje haka shataral masjidil haram, ka fuskantar da fuskarka kana mai fuskantar a gefen almasjidil, a tsagin masjidil haram. Shi kuma yana gabanka ne ba ƙasa ba, don haka kyam za ka kalla. Waɗansu malamai suka ce a'a, yutaqti'u ra'sahu fayulqi basarahu ila al-ard ko ila mawdi'i sujudihi. Suka ce zai saukar da kansa haka, idonsa kuma sai rinka kallon inda zai yi sujada. An fahimta? An yi ta saɓani, babu wani hadisi ɓalo-ɓalo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce ga inda zaka kalla, shi yasa ya jawo wannan. Waɗansu malamai suka haɗa, kamar Muhammadu Aminu Shankiti ya ce sai ka haɗa duka masabobin, sai ka yi haka da kanka, fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, sai ka sunkuyar da idonka kuma ƙasa kana kallon inda za ka yi sujada. Amma gaskiya abin da ya fi ƙarfin dalili, ni a iya abin da hannuna ya tsoro a kai, shine za ka sunkuyar da kanka kuma za ka rinka kallon inda za ka yi sujada. Saboda fa walli waje haka shatar al-masjid haram ba yana nufin waje na fuska na wajen, yana nufi inda ake istiqbalul qibla. An fahimta? Sannan kuma ga asar wanda yake cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba, wanda Muhammad ibn Sirin yake cewa na ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama idan suna sallah, fa aqbalu ala salatihim wa nazaru amamahum wa kanu yastahibbuna alla yujawiza basaru ahadihim mawdi'a sujudi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama galibi suna son in suna sallah su sunkuyar da kansu ta yadda idonsu ba zai kauce daga inda za su yi sujada ba. Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, riwayar da ya rawaito ga Abu Huraira, shi ya ce marfu'i ne zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa fi akhiri fa ta'a ra'sahu, sai da ya duka, sai da ya sunkuyar da kansa. To kaga an samu ta'ta'atur ra's, sunkuyar da kai, an samu kuma wato ilqa'ul basari mawdi'a sujud, shine a sunkuya kuma a kalli wurin sujada. To wannan sai naga in ka hada waɗannan ya nuna cewa ya fi ƙarfi wannan mazhabar, cewa kawai ka sunkuya, kuma kai kanka ma khushu'in da aka ce ana ji din ka fi jinsa idan kana kallon ƙasa sama da in kana ganin sama. Sannan ka fi kaucewa waiwayen idan idonka yana ƙasa. In kana kallon nan zaka iya ka ɗan wani abu ya wulla ta nan, ka ɗan ga ta jan hankalinka, amma idan ka sunkuya ƙasa kai ka fi jin nutsuwa, sannan kuma ka fi tattara hankalinka wuri guda ta yadda kai ma ba za ka samu waiwaye ya ja hankalinka ba. Hadisin da ya hana kar a ɗaga kai zuwa sama yana nufin ɗaga kai zuwa sama makaruhi ne ko haramun? Waɗansu malamai, mafi yawan malamai sun ce makaruhi ne, amma waɗansu malamai ciki haɗa malaminmu Sheikh Abdulkarim Al-Khudayr sun ce haramun ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa idi cewa ko su bari ko kar, ko wata rana idon ba zai dawo ba. To duk abin da kaga da irin wannan wa'idi ai ya nuna cewa haramun ne, don akan makaruhi ba za a faɗi wannan ba. Wannan dai a taƙaice shine ɗan abin da lokaci zai bamu dama mu faɗa.